Ina gwamnoni suke cewa duk abin da Arewa take so a mata, duk alkawarin da aka yi mata an aiwatar. Wannan ba su san da shi ba? Kai kaɗai ka sani, ni kaɗai ka sanar, mu kaɗai muka sani, duk ba sani ba. To kuma sannan kamar yadda fara magana cewa a constitution akwai tanadin da aka yi cewa komai na gwamnatin tarayya ana ɗiban ɓangarori ne daidai da daida, daidai da yawan mutanensu, su wakilci ɓangaren su a tarayyance a kowace irin gwamnati da za a yi, kowace iri ce. To ina federal character?
Aka sake gano wani lamari da ya sake jan hankalin al'ummar Najeriya na yadda za a sake gudanar da wasu manyan ayyuka a jihar Legas, ɗaya daga cikin jihohi guda 36 na Najeriya har da Abuja. Wato kwangilar da aka bayar ta naira tiriliyan 4 domin gyara wata gada ta mainland da ke cikin Legas ɗin, baya ga gyara lantarkin birnin wadda ita ma za ta laƙume dala miliyan 238.
To ya ilahi, ina gwamnoni suke cewa duk abin da Arewa take so a mata, duk alkawarin da aka yi mata an aiwatar. Wannan ba su san da shi ba? Kai kaɗai ka sani, ni kaɗai ka sanar, mu kaɗai muka sani, duk ba sani ba. To kuma sannan kamar yadda fara magana cewa a constitution akwai tanadin da aka yi cewa komai na gwamnatin tarayya ana ɗiban ɓangarori ne daidai da daida, daidai da yawan mutanensu, su wakilci ɓangaren su a tarayyance a kowace irin gwamnati da za a yi, kowace iri ce. To ina federal character?
Commission.
Ina federal character da ake ɗiban kowane ɓangare a zo a ce 80% ko fiye na duk wani suke gwamnatin tarayya duk ƙabila ɗaya ne ko 'yan ɓangare ɗaya ne, sauran ɓangarorin ba, sauran ƙabilun fa? Saboda haka magana ce na cewa yanzu mu mun gane cewa da masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a, wallahi su kuka da kansu, tun da mun gane su. To wayo ma ya tsannaki. Duk abin da suka ce ai to mun ce a'a, duk abin da suka ce waye mun ce mun ki. Saboda haka za mu yi gangami mu ga cewa duk wanda yake bada ba daidai ba sai ya ga ba daidai ba tun da Kaduna, insha Allah, bi iznillahi ta'ala, mu ga ya tabbata ya ga ba daidai ba kafin mu je lahira, tabbata ganin ba daidai ba a gurin Allah subhanahu wataala, daga irin saban Allah da irin zalunta mu bayan Allah da yake yi. Saboda haka magana ce na cewa mu dai muna kira a gare su yanzu, idan Allah ya sa suna da rabo tun daga nan yanzu, tun daga duniya, su fara tare su gyara, su canja, su dawo kan layi madaidaici. In sun ki, za mu yi ƙoƙari mu santa su. In sun ki, za mu yi ƙoƙari mu canja su da ƙarfin Allah. Wannan shine magana ta gaskiya, shine magana. Ba wani abu za mu yi illa tun da ba su suka yi kansu ba, mu ne ake cewa mun zaɓe su, ƙarya da gaskiya, mu dai ake cewa mun zaɓe su ko? To da ƙarya da gaskiya za mu zo mu ce zaɓen ba mun fasa, mun ki, sai in za a yi mana musulunci, za a yi mana addinin musulunci, za a yi mana shari'ar musulunci, za a yi mana komai da komai a musulunce. Duk wani ko wani irin laifi a hukunta shi a musulunce, ba a riƙa sako ɓarayi, ana sako masu kisan kai, ana sako masu laifi, kuma ana barin ana yanka bayan Allah ba abin da ake yi ba.
Hakan na nufin cewa a kalaman da al'umma suke na cewar yankin Arewa ba shi da makoma a ƙasar nan ta tabbata kenan.
Ya ai ba ma shi da makoma, ai makoma sa gani ga ka, ga su dan Bello, ga wannan malamin nake faɗa maka, ga mutane da yawa da suke tunanin farko. Kai ka san ilahin dubbannan ɗan ruwan da mutane suke tunkara ta da irin shauƙin da abin da muke yi yanzu. To kuma ni kaɗai ne? Ai kai tun da kaga Allah ya yi ni, ai ba ni kaɗai Allah ya yi ba. Kuma duk lalace duniya na ga maka ba arsala Allah. Da na yi imanin cewa ba wani kowa da ya rage. Ai annabi ma da akwai lokacin da ishe a kamar Annabi Yunus da ya ga mutanensa suna neman su halaka shi ma, nemi ya gudu ya rabu da su. To kaga da ni ma na ga cewa ba wani da zai da sai ya rabu da su, ko da ban gudu zuwa ko ina ba. To amma shi ma da igurin ya je shiga jirgin ruwa zai tsallaka wata duniya ya rabu da su.
Ina faɗa jirgin ruwan nan, sai jirgin ruwa ya rinka tangal-tangal. Masu tuƙin jirgin suka ce, to a cikinmu akwai mai laifi, ko ya fita da kansa ko a yi ƙuri'a, in ta tabbata ko waye za mu jefa shi ya je ya ƙarata da laifin da ya yi a gurin Ubangiji cikin ruwa, mu samu mu kuɓuta. Ina jin haka sai ya auna ya ga cewa Allah ne ya aiko shi gun mutane, ba Allah ne masa umarni ya gudu ya bar su bai tashi ya gudu. Amma da ya faɗa, sai ya faɗa a cikin kifi, bakin kifi. Allah ya buɗe bakin kifi ya haɗiye shi. Tun daga sannan aka samu kalmar cewa inna lillahi wa inna raji'un. Qalu inna lillahi wa inna raji'un. Allahumma ajirni min musibati yani khairan minha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sai da ya kafa 100. Ina gamawa sai Allah ya umarci kifin nan ya zo gaɓar ruwa ya amayo da shi. Ka auna ga mutumin da ɗan adam ne yi wani tsawon lokaci a cikin jirgi, ai cikin kifi mai rai.
kifi,
Allah ya ƙyale shi da ransa. Wani irin galabaita ne bai gani ba. Ba rana, ba komai, ba numfashin da zai iya da irin wannan, sai ta yadda Allah ya ga dama. Da aka zo aka amayo da shi a galabaice, in so mu farfadowa, shine sai ya koma kuma gurin mutanen can. Bisa saƙon Allah, ita istighfari. Bacin ya roƙi Allah ya yafe masa, an amayo da shi, in ya ci gaba. To ballantana ni da ba zo gargaran ma zan je faɗa wani ko in gudu ba, ba ina za ni. Duk wanda ka sani sai dai zo mu haɗu, mu kaula duk wanda yake baya son Allah, baya son bayin Allah na ƙwarai. Insha Allah kuma sai mun yi nasara. In Allah da ba zan mutu ba, ba za mu mutu ba sai mun ga duk wani shege, mugu, ɗan iska, mara mutunci, ɓarawo, fajiri, masu kashe mutane, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu auren jinsi, masu duk wata ƙazanta da laifi da saɓon Allah da wato zalunta bayin Allah, mun ga ƙarshen su, mun ga bayan su an musu duk irin hukuncin da Allah ya ce a musu, dan ƴan baya su ɗauki darasi.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan dangane da wannan tattaunawa ta musamman tare da Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya. Fatanmu shine dukkan darasin da ke cikin wannan tattaunawa al'umma za su yi amfani da su ta yadda zai zama an cicciɓa, an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen nema wa tarayyar Najeriya mafita domin i zamana an gudu tare an tsira tare. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ba mu nasara.